Babu. Allah ya gafarta musulmi ba dan ta mutu ba. Shekaran jiya na ga tana magana, Naja'atu wagga ta Kano. Tana lissafawa, tana wa matar shugaban ƙasa da asama nasiha, ta bawa ƴan uwansu makirci. Ita ta faɗi, Naja'atu ta ce haka nan. Kun gane ko? Ta ce ta bai musu makirci, suna ƙulla tana walwalewa. Ta ce kar ta mantawa, an yi Maryam Babangida, ina take? An yi Maryam Abacha, ina take? An yi Turai Yar'adua, ina take? An yi Patience Jonathan, ina take? To kewa? Hakika ɓata lokacin ki don wani yaro ya soke ki, wai ki sa a kamo shi. Wannan ɓata lokaci ne. Sannan wannan abu na farko kuma, wannan abin kunya na ga gwamnatin Najeriya. Abin kunya na ga hukumomin da ke kula da sadarwa. Kuna kallo ga ɗayan mutane, mace an ka sama gabanta an kai zina da ɗiyarta ta ɗai, an kai zina da ɗiyarta ta biyu, an kai zina da ɗiyarta ta uku da ƴar uwarta, sannan an kai zina da ita. Kuma wanda ya yi haka yana waya da mijinta ya kawo musu kuɗi, ba a gano ba. Amma ga wani cewa ɗaya su mama an ci kayan talakawa, an yi ƙiba, wai an ɗauko shi da makaranta har an kai shi Abuja. Yanzu wannan sukan na san ba na ce ya daidai ba jama'a, tsakani da Allah har cikin zuciyata na san ya laifi. Ya yi laifi. To amma yanzu ku jami'an tsaro kuna iya kamo iri ne, ko cewa an ka duk jami'an tsaron Najeriya da ku masu kula da harkokin sadarwa, matar shugaban ƙasa da ɗayan shugaban ƙasa ɗaya da 'yanci. Kwanaki da 'yan Twitter shugaban ƙasa ya magana sun ka ɓoye, kun sa an ruhe shahin Twitter, sai da sun ka zo sun ka apology an kai musu tara. Kuma yanzu gashi an soki matar shugaban ƙasa, kun sa an kamo wanda ya soke ta. To wani ɓarayin ga suna ina? Suna cinikin mutane miliyan 10, miliyan 20. Kar ku manta, duk da kuka yi mata, wallahi sauran ta wata nawa? Sauran ta wata nawa ta bar duniya? Ina ne ba waccan duniya nika, waccan wagga duniya da aka yi mata hwada ta dawo, kuma an ce ya ce Daura zai dawowa. Eh? To ina tambaya don Allah ku haɗa ma jami'an tsaro SSS sun ka zo sun ka sace ɗanɗan mutane. Ashe wallahi ni ina zargin ku, wallahi da DG na SSS muna zargin ku da ku aka sata ƴan uwanmu. Wallahi muna zargin ku, kuma Allah shaida na shi a cikin zukatanmu, kuma muna roƙon Allah in dai kuna da hannu, kuna da yadda za ku iya ku kamo, ba ku kamo ba. Allah ya sa in kun kai ta a sace ɗiyanku. Kuma Allah ya sa in an ka sace ɗiyanku da an kawa yaro nan buloli kamar yadda ya faɗa, Allah ya sa awa ɗiyanku buloli sai sun yi tsarin jini. Kuma Allah kakka ba da, Allah ka sa duk gan inda zai sata ɗayan ku, Allah ka haɗa shi da wanda ya kowa rashin imani. Ni in kun ka sa an ka sace ni gobe, ku sa a tsatsaga ni cikin kwalbar Coca-Cola. Wallahi ku 'yan Najeriya ku san da wani abu. Wallahi ka bar shigan mu wanda wallahi bai son ka faɗa, wallahi bai da unhwani. Wallahi bai da unhwani. Ni na ƙara maimaita muku, wallahi maganin ɗan siyasa in yi ma ba daidai ba, ka ɗauki ƙuri'a ka zaɓi wani wanda ba shi ba, ka tiƙa shi kaye, yayi zuwa ya rashin lahiya. Jibi in wani ya toye ma iskanci, shi ma ka sake ramawa gare, har akai ga wanda zai ce to su wani mun kashe su, an kashe su, na gwada sun ka wahala. Su wani ni ma na gwada sun ka wahala, bari dai in lallaɓa da mutane kan ƙare lahiya. To ku a ci amana kuku ce ba ku iya ramuwa, 3,000, 5,000, 10,000 ka maganin ku, ko a ƙirƙiro wani ma abin ka tallafin ƙarya a ce shi za a ba ku. Ba tashi baka tallafi ba sai yanzu. Amma ka anshi abin ka fa. To. Thumma yahiju fatarahu musfarran. Allah ya ce sai haga hakin ya bushe, ka gane shi abin ga busasshen sa, ɗoruwarsa. Thumma yakunu hutama, ya koma kamar raunu, in ji Allah. Allah ya ce ba shi adda hadari ba. Duniya ga da kuka gani, sai a ce wa yau, ai wallahi wani tsohon gwamna. An samu matsala fa. Tsohon wa? Tsohon sanata. Tsohon minista. Tsohon shugaban ƙasa. Balle tsohon chairman na local government. Shi wallahi ko ni na ya ƙari ne. Shi ba a sa da shi. Da an ce ma tsoho an samu matsala. To wallahi da kun ka ji an ce wani tsohon kaza na. Yanzu don Allah, matar Jonathan na nan duniya. Wani ɓaci mu 'yan Najeriya ba mu wa matar Jonathan ba. Wani abu a yi mata ba, don Allah wa kun ka ji tasa an tona arewacin Najeriya an kama. Zuwa ma ta kai ta kawo kaya ga gari a yasashe su, a yi mata kuwa kuma ta koma komawa. Sanda suna kamfe haka nan an ka yi. To amma mi ta yi? Ba na ce yaron ya yi laifi ba, amma dai abin kunya na akan wai yayi wannan magana. Ai ko kula da shi bai kamata a yi ba. Don yanzu ga na an ƙara ɗaga daraja ta yi. Duk duniya ta ga suna nai cewa yana jami'a yana rubuta jarabawa. Wai kun san daga cikin laifuka nai, wai lokacin da ta tafi ta yi buki, Ingila na 'ya'yansu da sun ka ƙare university, ya ce ga su ne ga suna strike, ga su mamatan ana buki da ɗayansu an saci kuɗinsu an yi kaza, yana cikin laihuka ne. To ƙarya ya kai, ƙarya shi kai. An yi strike ko ba a yi ba? Mallamin jami'a da ya wata 9 da rabi yan an ka bashi 15,000 ko ba 15 na bashin rabin albashi an ka bashi. To sai a ba haɗi, wallahi mun san kun ci amana, kuma wallahi ba haka mun kai da mijinki ba, wallahi ba mu yi haka da shi ba. Kuma ke da kanki ke san ya ci amana, don ke ce mu yi hankuri mu yahe muku, ba haka kice ba. Kwanaki ne sannan ni gani haka yake muna, wanda yake da akuya ya sai sheta ya kawo min kuɗi, wanda yake da kaza ya sai ya kawo kuɗi. Wai in mun ka sai da awaki mu haɗa mai shi kamfen, wai ashe yana nan mu sai da awaki ya zan shugaban ƙasa, ɗaya ne su kama karatu ƙasashen Turai, mu ko ne ga rufe jami'o'i. Kai, wanga ya kai mayaudari wallahi. Wanga na rinci da Allah, ko cikin mayaudara ko lahira sai an sashi number one. Duk wanda ka cewa ya adalci, in dai haka aka adalci, to Allah shi ba mu wanda hishi adalci jibi. In dai haka aka adalci, ina nufin wanda zai ida ruhe boda shinkafa jibi a koma ruhewa duk a ruhe gaba ɗaya. A to ba ku kuma ce shi adalci ba? To wanda kun ga abin nan ya fara yana kyau, ya yi kori, wallahi da kaskanci yake karewa, in ji Allah. To haka duniya take, kuma ba shi an matsala ba. Wa fil akhirati azabun shadidun, lahira ga azaba ko azaba mai tsanani. Amma in ka bi Allah fa, sai Allah ya ce wa maghfiratun minallahi wa ridwanun. Kun ga gafara Allah da neman yarda Allah shine ya kamata dan adam ya nema ya samu. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wato rayuwar duniya face kawai wani ɗan abu na kayan rudi ne, duniya kayan rudi ne. Kun gane ko? Yaro yana tsutsa mangoro sai ya faɗi ga ƙasa, in bai annaya bai faɗi cikin kashi. Dole duk ya dai kwaɗayi ne a ce ya hankuri. To haka duniya take, kana da buƙatar ta, ka naɗa mota komi, ka sa duk abin da aka buƙata, ka neme ta sai ka rasa ta. Don haka ga masu mulki, waɗanda ka mulki da mataki na jihar mu, wallahi ko yanzu ba ku yi latti ba, ku gyara, ku yi mi, ku yi gyara. An haɗa muku akwai matsaloli, a faɗa muku akwai matsaloli. Mai girma gwamna, an ka ida ƙara flyover, ka a sake neman sabon aikin komi, kawai kuɗi a yi welfare a mutane talaka, ba mu buƙatar aiki. Sun ce akwai talauci jihar mu, ko ba su haɗi ba? Tunda an ka ce akwai talauci, yanzu a ƙirƙiro da waɗansu 'yan hanyoyi waɗanda zai zama alkhairi ga mutane. Yanzu dai alhamdulillah flyover an kusan ƙarewa, ko tana ga tana mun gani, ko haka tana hawa ai ya kwana da yunwa. To haka ko ina a samu wasu abubuwa waɗanda adda muhimmanci yanzu a wa talakawa, a saka musu mara, dakantar da waɗansu abubuwa aka yi. Duk wani abu wanda adda muhimmanci shi a isai, don ba a san wanda Allah zai ba mulki ba. Amma a taho a wa talakawa abin da zai amfanin su, su samu dai 'yan watannin gare a samu wasu su farfaɗo. Abin da na faɗi wanda asawa ba, Allah ya karɓa, kurakurai Allah shahi mini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.